Tabbas, kamar yadda aka faɗa, siyasar jihar Kano sai ɗan Kano. Tabbas, rigingimu daban-daban suna ta faruwa a cikin jihar Kano duba da yanayin siyasar jihar Kano, inda jigajigan jam'iyyar NDC suke ta gujewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba don komai ba sai don ganin cewa fa jam'iyyarsu ba za ta taɓa kaiwa gaci ba. Ma'ana, jam'iyyarsu ba za ta iya yadda Peter da ba za ta iya yadda Atiku Abubakar ba, haka zalika ba za ta iya yadda Bola Ahmed Tinubu ba. Sai dai wasu da yawa suna ganin cewa tamkar fa akwai wata makarƙashiya, inda ake ganin cewa kamar fa Bola Ahmed Tinubu fa shine fa yake rarrabawa jigajigan jam'iyyar wasu 'yan kuɗaɗe, ba don komai ba sai don kawai ya samu damar da zai ci zaɓe a cikin kwanciyar hankali. Kamar yadda wasu da yawa suke ganin cewa wannan rabe-raben kawunan da 'yan jam'iyyoyi suke ta yi, jam'iyyar NDC da kuma jam'iyyar ADC da kuma jam'iyyar APC, gani ake kamar fa jam'iyyar APC za ta iya cin zaɓen ta hankali kwance in dai ba jam'iyyar ADC da kuma NDC sun haɗe kansu ba. Inda wasu da yawa suke ganin cewa shawarwarin da wasu suke kawowa, suke ganin cewa me zai hana Peter Obi ya zauna a matsayin mataimaki, ya zauna a matsayin shugaban ƙasarsa, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zauna a matsayin vice ɗin shi, Atiku Abubakar a bashi shugaban jam'iyya, Malam Nasiru El Rufa'i a bashi ministan tsaro. Haka zalika ragowar jigajigai kuma su kuma a ba su wasu manya-manyan matsayika tun kafin a hau zaɓa, ma'ana tun kafin ma a ci zaɓe, kowanne a gaya ma ga jam'iyya, ga kujerar da za a bashi, tun daga jam'iyyar ADC, NDC da kuma PDP. Amma idan ba haka ba, to garanti yadda Bola Ahmed Tinubu abu ne fa mawuyaci. Sai dai wasu da suna ganin cewa kamar yadda shi abu ne mai sauƙi. Ya kamata a koda yaushe mu 'yan arewa, duk da jam'iyyar nan tana azabtar da mu, duk da shugabannin nan suna azabtar da mu, shugabannin nan namu sun nuna mana cewa ba sa ƙaunar mu ɓaro-ɓaro, amma kuma har gobe muna yin abubuwan da bai kamata mu dinga yi ba. Me yasa na faɗa haka? Saboda ga hujja a bayyane. Shugabanninmu wallahi ba sa ƙaunar mu. A cikin kaso 10, wallahi kaso 9 shugabanninmu, musamman ma na arewacin Najeriya, ba sa ƙaunar mu. Idan ka ce ƙarya nake, ga hujjoji na a rubuce. Hujja ta farko, me yasa ta'addancin Najeriya yake kullum ci gaba yake maimakon ya baya? Me yasa idan har gaskiya za a bayyana, kafin a kashe ɗan ta'adda guda ɗaya an kashe sojoji guda biyar? Me yasa? Idan kuma baɗilin za a faɗa, ƙaryar da ake faɗa za mu yi amfani da shi, kullum sai ka ji an ce an kashe 'yan ta'adda kaza, an kashe 'yan ta'adda 50, an kashe 'yan ta'adda 20, an kashe 'yan ta'adda 100. Shin 'yan ta'addan ninkuwa suke ko kuma yake faruwa? Me ya faru? Su sojojin me yasa ba sa ninkuwa? Idan ba ku manta ba, a kowace shekara a cikin Najeriya ana iban jami'an tsaro, iya ɓangaren sojoji, Land Army, ana iban sama da mutum 1,000. A kowace shekara ana iban sama da mutum 1,000 a kowace shekara. Kuma idan shekara ta zagayo, za a ƙara iban sama da 1,000. Shin jami'an tsaro ina suke tafiya? Wallahi mutuwa suke. Idan kai baka sani ba, in gaya ma gaskiya, mutuwa suke. Kuma su waye suke kai su? 'Yan bindiga ne. Mafi yawancin jami'an tsaron, baka isa ka ga wai an harbi jami'in tsaro. Kafin ka ga an harbi jami'in tsaro gaba da gaba a ƙirjinsa ko a goshinsa ko a cikinsa ko a cinyarsa ta gaba ko a dai wani guri haka ta gaba, da wuya. Sai dai ka ga a harbe shi ta kwiɓi ko kuma a harbe shi ta baya. Me yasa haka yake faruwa? Saboda mafi yawancin wasu shugabannin sun sai da mutuncin ƙasarsu. Kuma wallahi, kamar yadda nake faɗa muku, wannan abin da yake faruwa, wallahi muna nan muna nan, tunda shugabanninmu sun kasa ɗaukan mataki, wallahi nan gaba idan shugabannin namu suka kasa ɗauka, suka ba su magance matsalar ba, in suka yi wasa kansu za su koma. Tunda idan ban manta ba, kwanakin baya akwai bidiyon da na gani, wani ɗan Fulani yana bidiyo yake cewa mu yanzu nan gaba, nan gaba idan talakawa ba sa ba mu kuɗi, nan gaba 'ya'yan ciyamomi da ministoci da gwamnoni za mu fara iba. Kuma wallahi haka ne, za su fara iba ɗin. Saboda me? An kasa magance matsala, kuma kullun kayan aiki ake ba sababbi. Ya kamata a koda yaushe shugabanninmu na arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya ya kamata su dinga yin karatun ta nutsu, su fa sani cewa akwai ranar da za a mutu. Duk da wasu ba su yarda da cewa akwai hisabi ba, domin idan mutane sun yarda da cewa akwai hisabi, za a tsayar da mu ranar alkiyama, kowa ya faɗi kala aikin da yi, kowanne a yanke hukunci akan kalar rayuwa da iya doron duniya, wallahi shugabanninmu ba za su dinga irin wannan zaluncin ba. Akwai fa shugaban da Kai, ba jikoki ba, tattaɓa kunnensa ma ba za su yi talauci ba. Wannan kuɗin me zai da shi? Maƙwabtansa kuma suna cikin masifa. A koda yaushe mun kasance mu ne cima baya, amma kuma ba marasa zuciya kamar mu ɗin, domin har gobe idan shugabannin namu suka ƙara tsaya takara, ƙara zaɓar su zami. Me yasa? Saboda ba mu da zuciya. A koda yaushe ya kamata mu kasance masu zuciya. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan 'yan siyasar Najeriya, mata da maza, da kuma wainar da ake toyawa.